Wani mutum dottijo ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya musulunta, ya kuma ɗauki wasu 'yan lokuta yana zaune wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da nihin zai koyi ilimi. Ya ɗan samu abin da ya samu a cikin zama majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da zai tafi yi ban kwana da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Rasulallahi, inna shara'i al-islami qad kathurat alayya. Yace Annabi, hukunce hukunce da shari'o'in musulunci sun yi mani yawa, ga kwakwalwata kuma ta yi rauni, ban iya riƙe abubuwa da yawa. Allimni shay'an atashabbathu bihi. Annabi, ka gaya mana wani abu wanda zan riƙe in kankame shi ya zama na ɗabi'antu da shi, wanda zai waninci duka wa'yancan abubuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to in haka ne, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah ko fi dhikrillah. Kada harshen ka ya gushe yana ɗanyace, yana jiƙe a cikin yawan ambaton Allah. Saboda haka yawan ambaton Allah, yan uwa musulmi, abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Sigogin shi suna nan da yawa, amma cikin yawan ambaton Allah zaka iske wato addu'o'i, cikin yawan ambaton Allah zaka iske zikirori, cikin yawan ambaton Allah zaka iske salatoci, zaka iske istighfarori, abubuwa ne ya taro da yawa. To tunda muna cikin dausayin addu'a ne har yanzu, yan uwa masu albarka, mu kalli sha'anin addu'a, mu kalli irin tawfiki da dace da ke akwai cikin addu'a. Lallai hakika na daga cikin alamomi na soyayya Allah subhanahu wata'ala ga bawa, ya yassara mashi, ya sauƙaƙa mashi, ya sa mai son addu'a a cikin duk abin da yake damuwa ne. Allah yake kawowa farko. Mu daina sa Allah zaɓin ƙarshe, mu sa Allah zaɓin farko. Galibinmu idan muna cikin wata damuwa ko cikin wani abu, to sai mun tafi gabas, mun tafi yamma, mun tafi wajen wane, mun tafi wajen wance, mun yi hikima kaza, mun kaza, sai abu ya kiya, sai a ce to an dai dogara ga Allah, mu dawo ga Allah yanzu. A'a, in wani abu ya samu tun gamin farko, ce Allah ɗin ka tsaya gare shi. Qul amantu billahi thumma istaqim, ka faɗi Allah sannan ka tsaya wajen shi. To wannan kuma sigar shine sigar addu'a. Kun san muna cikin abubuwan da yake masifofi sukan haɗa, kuma idan mutum ya saba da ambaton Allah, duk sadda masifa ta haɗa mashi, farat ya ji masifa, ya yi sauri ya saba ya ambaci Allah, kuma ya saba da hakan. Shine Allah ya yabe su wa'annan mutane, ya ce mutanen ƙwarai ne, ya ambaci halayyarsu. Su wane ne wa'annan? Ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wanda idan wata musiba ta same su, hadari ne, abin hawan su ya ƙwace daga hannu, a wani abin tsoro suka gani, a wata fitina ta bijiro, a wani abu suka manta, a wani abu ne na ɓannan rai ya taso musu, wani mugun labari ne, suna jin wannan mugun labari ko suna jin wannan bacin rai farat, za su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle hakika mu daga Allah muke, shi ya halicce mu, mu a baibaɗan shi ne, kuma in za mu yi makoma wajen shi za mu koma. To sai Allah ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wannan fa su suke samun salatoci daga Allah kuma da rahama da jin kai. Ula'ika humul muhtaduna. Wannan masu in wata musiba ta same su su kama sunan Allah da irin wannan sigan, su ne shiryayyu. Cikin shirye-shiryen suka gabata na faɗi yadda Allah ya sama annabi Yunusa ibn Mata mahita daga wannan addu'a. Fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Wato wancan sigarta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, wato a maida tauhidi, a maida ƙarhi, a maida buwaya, a maida kyakkyawan ambato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yan uwa, muhimmanci da amfanin mutum ya saba da ambaton Allah lokacin musiba. In ma ta kama ajalin shi ya rutsa cikin wannan musibar, to zai cika da imani. Mutumin da bai saba ambaton Allah ba, in musiba ta same shi zai yi karɓe ɗauki wata magana. Wani ma in musiba ta same shi kawai zagi zaka ji ya hito cikin bakin shi bas. To ƙarshen ta sai ka iske in ajali ya zo kuma ya mutu yana zagi, ko ya mutu yana ihu, ko ya mutu yana ambata waɗansu kalmomin da ba su dace ba gaba ɗaya. Kamata ya bawa ya saba da ambaton Allah lokacin musiba. Shi yasa Allah ya ayyana wato allazina idza asabatuhum musibatun. Lokacin musiba abu ne mai wuya mutum ya karɓe ambaci Allah. Haka za ka ga mutanen ƙwarai idan sun ga mala'ikun mutuwa, tunda ai lokacin Allah ya ambaci mutuwa musiba, wato asabatuhum musibatul maut, mutuwa musiba ce. To sadda mumini wanda ya saba ambaton Allah ya ga mala'ikun mutuwa sun taso mai haikan, abin da ya saba zai yi, abin da ya saba zai yi. Wanda ya saba ihu, ihu zai yi. Wanda ya saba zagi, zagi zai yi. Wanda kawai saba ambaton Allah zaka ji karf Allah ya zo a bakin shi, sai ga Allah ya sauƙa mashi abubuwa, sai ga ya samu hutu, sai ga ya samu lumana a cikin abin da ya same shi na musiba.
Allah ya sa mana mafita daga musibu, ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.